Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel nan mai albarka, Usain Alkhairi Tech. A bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan wasu tag na HTML wanda ya kamata mutum ya san su inda yana son ya koyi yadda zai haɗa website mai kyau kuma mai amfani. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka yi subscribe na wannan channel, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan wasu attribute na HTML. Me ake nufi da attribute na HTML? Shine wani abu ne wanda ake aiki da shi da element. Ana zaɓar wani element ne na HTML, sai kuma a yi masa ko a ƙara masa faɗi ko a ƙara masa tsayi ko a yi masa a bashi color ko kuma dai a gyara shi dai ya canja dai yanayin da da yake a matsayinsa na element. Sannan kuma menene element a HTML? Mun yi tag, ba mu yi element ba, amma tag da element aiki ɗaya suke yi, tare suke aiki. Ma'ana sai an fara samun tag sai kuma a samu element. Yanzu bari na fara baku misalin tag. Bari na fara baku misalin tag kamar yadda muka yi a bidiyon baya. Na faɗa muku tag ɗin H1 shine wanda zai sa rubutu ya zama ƙatoto, H2 zai zama mabiyinsa, wannan tag ɗin kenan. To don haka yanzu idan na goge wannan rubutun gaba ɗaya, wannan rubutun da na sa a center, sai kuma yanzu na yi save. In na yi save na koma cikin pejin mu da muke yi, tam, za ku ga gashi nan ya zama Usain Alkhairi Tech. Let's say bari dai in goge wa'innan gaba ɗaya, waɗannan abubuwan na ƙasa. To yanzu ya zama sai shi kaɗai muke da shi domin sauƙin fahimta. Na yi save, bari na koma. Tam, yanzu kun ga shi kaɗai ne nake da shi, zan yi bayani akan shi. To wannan H1 ɗin shine tag ɗin, shi kuma wannan rubutun da yake cikin H1 shine element. Rubutun da yake cikin tag shi ake kira da element. Rubutun da yake cikin tag shi ake kira da element. To nan na ce Usain Alkhairi Tech shine element, kamar yadda na yi haka, na yi refresh, ya zama haka, ya zama Usain Alkhairi Tech shine element ɗinmu. To yanzu kuma idan na yi haka, sai na rubuta positive data, sai kuma na canja tag ɗina ya koma H2, sai ya koma H2. Tam. Waye zai faɗa min me zai koma a comment section? A comment section nake so a bani amsa. Waye zai faɗa min me zai koma? Ya koma positive data. Waye zai faɗa min ina element ɗina yake a nan a comment section? A faɗa min ina element ɗina yake a nan a comment section. So don haka yanzu za mu ci gaba da bayanin mu na attribute, wanda shi kuma element yake ɗauka ya mayar da shi wani abu. Element yake ɗauka ya mayar da shi wani abu, ko ya ƙara masa tsayi, ko ya ƙara masa faɗi, ko ya ƙara masa color, ko dai ya sanya masa link. To yanzu za mu fara da a tag. A tag tag ne wanda yake ba da link. Tag ne wanda yake ba da link, kuma ana amfani da href attribute wanda shine yake specifying din wannan link din. Let's say yanzu bari mu buɗe tag ɗinmu na a tag, wanda na faɗa muku a tag shine na link a website. Za ka yi haka ka buɗe, so za ka rufe, ka rufe shi. To yanzu duk abin da na rubuta a nan haka, positive data, this is as link. Wannan link ne, amma kuma ban yi specifying din link din ina nake so link din ya je ba. Let I save it. Bari mu yi refresh ɗinsa. To za ku ga ya zo a kamar rubutu. To ba rubutu ba ne, wannan link ne. Abin da ya sa bai zama link wanda za ka yi clicking haka ya kai ka inda zai kai ka ba, saboda ba a yi specifying din link din ba, shi yasa. To yanzu yadda za ka yi amfani da shi wannan attribute na href domin ka yi specifying din link, sai ka zo Cikin nan gurin, cikin a ɗin nan haka, sai ka ɗan ba da space. Ka ba da space, sai ka rubuta href, href kamar haka. Wannan shine attribute ɗin, shine sunan attribute ɗin. To kowane attribute yana da nashi value ɗin. Kowane attribute akwai value ɗinsa. To kuma value ɗin yana kasancewa ne kamar haka. Za a equal, bayan attribute name sai kuma equal, sai kuma ka yi wannan curly bracket ɗin. Sai ka yi wannan rubutun. Kana tashi sai ka rubuta sunan wannan link ɗin inda kake so a kai ka. Yanzu kai tsaye zan rubuta www.positivedata.com.ng. Yanzu idan na yi saving, za ku ga yanzu ya zama cikakken link. Saboda me? Saboda na sa masa attribute na link. A tag shine tag na link. Amma kuma idan kana so ka yi specify ɗin link ɗinka, dole ka yi amfani da href domin link ɗin ya zama clickable link. Ma'ana link ɗin da za a iya dannawa ya tafi da kai wani website ɗin. So yanzu za ku ga har ya zama blue. Ma'ana kenan ya cika cikakken link. Gashi kuma cursor ɗina ina dannawa ya yi alamar zai wuce. Da haka yanzu kai tsaye sai in danna haka. Ina dannawa kai tsaye za ku ga ya nuna haka amma bai buɗe ba. To me yasa? Saboda there is no internet connection na farko kenan. Na biyu kuma ban saita link ɗin daidai ba. Amma yanzu zan yi connecting na data, sannan kuma na saita link ɗin yadda ya kamata ta hanyar ɗauko link ɗin daga browser. In nuna muku yadda za ka ɗauko shi, ka zo ka yi kwafo shi daga can, ka zo ka paste shi. So abin da za ka yi shine, bari na kunna internet ɗina. Kai tsaye tunda a cikin Chrome nake, zan fara rubuta positive data haka. Na rubuta positive data, zai buɗe kamar haka. Za ka yi double click akan link. Bayan ka yi, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi copy ɗinsa, kai tsaye sai ka koma cikin Sublime Text ɗinka ko kuma text editor ɗin da kake amfani da shi. Bari na share shi iya nan gurin. Idan na share iya nan, sai in yi pasting ɗinsa. Yanzu da na yi saving, na koma pejin mu da muke rubutawa, bari ku ga me zai faru. Sai mu koma cikin pejin mu. Wannan shine pejin namu. Sai mu refresh, sai mu refresh. To let's say bari in ƙara danna shi. Ina danna shi, bari ku ga me zai faru. Kai tsaye me kuka gani? Kai tsaye ya kawo ni cikin positive data. Saboda me? Saboda link ɗin da na yi amfani da shi na positive data ne, kuma ba tare da wannan amfani da wannan attribute ɗin ba, hakan ba za ya kasance ba. Don haka idan kana so ka ƙirƙiri link a cikin pejin ka na website, dole sai ka yi amfani da href tag, sunan attribute ɗin kenan, sannan ka sanya value wanda shine zai specifying ɗin wannan website. Yanzu idan ina so zan canja website, let's say yanzu bari in rubuta google.com, google.com. Let I save it. Na yi saving tam. Don haka yanzu bari in ƙara komawa, sai in yi haka. Shi ma dai exactly irin problem ɗin ɗazu. Idan ka haɗu da irin wannan matsala ɗin, hakan yana nuna maka cewa attribute ɗin naka, ma'ana link ɗin da kake ɗaukowa, bai yi daidai ba. To don haka sai ka sa link wanda yake daidai. Za ta iya yiwuwa www ne ko kuma HTTPS ne ko dai whatever dai wannan link ɗin. Idan .com ne, .com za ka sa. Idan .ng ne, .ng za ka sa. Idan kuma wani daban address ne daban, haka dai za ka sa shi idan kana so ya yi daidai.
To da haka yanzu bari mu rubuta shi wannan Google ɗin, google.com kamar haka. Haka shine na kwafi google.com ɗina. To bari in koma nan, sai in ƙara share shi kamar yadda na yi a ɗazu. Bayan na goge shi, sai in pasting ɗinsa kai tsaye, sai na yi save. Dan na saving ɗinsa kamar yadda kuke gani, sai in koma cikin form pejin mu da muke haɗawa. Kai tsaye idan na danna, me ya faru? Ya kai ni google.com. To ta wannan hanya za ka haɗa link, za ka ƙirƙiri link a cikin pejin ka da kake haɗawa tare da HTML. So sai kuma abu na gaba wanda shine ana ce masa source, ma'ana wani attribute ne wanda ake amfani da shi, da hoto ake amfani da wannan. Idan za ka sanya hoto a cikin website, za ka yi amfani da source attribute. Source attribute. To bari mu je mu ga ya ake yin amfani da wannan. Kai tsaye sai ka zo cikin nan gurin kamar haka. Akwai tag na hoto, ana ce masa image. Ana ce masa image. In kai haka shine tag na hoto, image kenan. Image na hoto. To shi ma in ka buɗe kamar haka, ka buɗe, in ka buɗe za ka rufe. Ka buɗe haka za ka rufe shi. Za ka yi haka image, sai ka rufe. To wannan shine tag na hoto. Sai kuma me attribute ɗin da zai ɗauki wannan hoton, wanda shine zai bayyana hoton. Sai ka zo cikin nan gurin haka, sai ka rubuta sunansa, ana ce masa source, ma'ana hanyar da hoton zai bi ya bayyana. Shi ma za ka yi amfani da is equal to ɗin nan haka, ga value ɗin nan a cikin nan za ka sanya value ɗinka na hoton. To yanzu muna da wani hoto ana ce masa, idan kuka duba a nan, my2.jpg, my2.jpg. To don haka sai in rubuta shi a nan my2-jpg. Sai na yi me? Sai na yi save. Dan na yi save, na koma nan, dan na koma na yi refresh, me ya faru? Hoto ya fito ya bayyana. To amma duk da hoton ya yi ƙarami, bari in gwada muku wani hoton yadda za ku fahimce shi. Za ku ga hoton ya zo da girmansa. Bari in yi amfani da my p. My p sunan hoton za ka sa a nan. Nan attribute ɗin, source ɗin hoton za ka sa a nan. Ba lallai sai ya kasance my p.jpg ba. Attribute ɗin hoton za ka sanya a nan. Link ɗin, wani lokacin ma za ka iya sa link ɗin hoto. To don haka yanzu bari na rubuta my jpeg, my jpeg. Yawwa, sai na yi save. Dan na yi save kamar haka, sai na yi refresh. Me ya faru? Kun gani? Gashi nan hoto ya bayyana a cikin pejin mu na HTML. Ta wannan hanya za ka yi amfani ka sanya hotuna masu kyau a cikin pejinka da kake haɗawa na HTML. To abu na gaba da za mu ƙara yi shine yadda za ka seta wa wannan hoto girma, tsayinsa da faɗinsa. Ana yin amfani da wasu attribute wanda za ka canja wa hoton nan girma, tsayi da kuma faɗi. To ya ake amfani da waɗannan? Shine za ka ba da space haka, sai ka rubuta width. Ka rubuta width, sunan attribute ɗin kenan. Sai kuma ka ba shi value. Mene value ɗinsa? Adadin yadda kake son hoton faɗinsa ya kasance shine value ɗin. Sai ka zo ka rubuta adadin value ɗin. Ka tashi sai ka rubuta adadin value ɗin. Yanzu adadin value ɗin da muke buƙata shine, let's say bari in sa 20 pixel, 20 pixel. To bari na yi save ku gani. Me ya faru? Kun gani? Hoton ya kasance ya ragu, raguwan ma ta kai raguwa. Saboda me? Saboda na sa shi a 20 pixel. Bari in ɗan ƙara masa girma shi ma ya sa Yawwa, na mai da shi 200. To, let's see the magic. Yawwa, to kun ga yadda ya ƙara dawowa daidai daidai azanci da yake na bar shi a 200 pixel. Sai kuma abu na gaba shine ana ce masa height, ma'ana tsayi, yanayin yadda kake son hoton ya kasance, tsayinsa ya kasance. Shi wannan height ɗin shine attribute, sai kuma value ɗin attribute ɗin shine adadin yadda kake son tsayin hoton ya kasance. To ina son tsayin hoton ya kasance, bari in ba shi 100 pixel, 100 pixel. To let I save it. Let's see the magic. To me kuka ga yayi? Tsayin shi ya ragu. Tsayin shi ya ragu saboda me ya ragu? Saboda wancan tsayin na da asali ya wuce 100 pixel. Yanzu bari in bashi 500 pixel. Sai in bashi 500 pixel domin tsayin nasa ya linku kusan sau biyar kenan. Tunda yanzu me kuka ya faru? Kun gani hoton ya ƙara tsayi, ya yi tsayi sosai har ya fi yadda yake na asali. To hakan yana nuna asalin hoton 500 bai kai ma 500 pixel ba. So ta wannan hanya za ka yi amfani ka sarrafa tsayin hotonka da faɗin hotonka. Abu na gaba da za mu yi shine attribute ne muke da shi na style. Attribute na style wanda za ka yi styling ɗin rubutu, ma'ana ka sa rubutu ya canja kala da dai sauransu. Yanzu wannan positive data ɗin idan kuka duba za ku ga ai black ne, color ɗinsa black ne. To da haka yanzu idan muna so mu canja masa kala, za mu yi amfani da attribute na style. Sai mu zo nan gurin kamar haka. Idan muka zo kamar haka, ai yana cikin H1 kamar yadda kuke gani, gashi na yi selecting ɗinsa. Yana cikin H2, yana cikin H2. Ba tare da na cire wannan H2 ɗin ba, kawai zan shiga cikin H2 ɗina, opening H2 ba closing ba. A tag ɗin farko wanda na buɗe kafin na rufe, a ciki zan ba da space, sai na rubuta style, sai na rubuta style. Wannan shine sunan attribute ɗin, sai kuma value ɗin attribute ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, ga yadda ake rubuta su. To yanzu na rubuta haka, sai nake son kala nake son canja masa, sai na rubuta color, color down, sai in yi haka. Ga tsarin yadda ake rubuta color ɗin. Idan ka rubuta color ɗin, sai kuma ka rubuta shi kamar haka. Yadda ka ga na rubuta wannan tsarin na color, haka za ka rubuta shi. Idan kai akasin haka, ko baka sa semicolon ɗin nan ba, ko kuma baka yi wani ɗigo ba, color ɗin ba zai canja a rubutun ba. Don haka yadda ka ga na yi haka, haka za ka dinga yin shi wannan style ɗin. To sai ka rubuta color, sai ka ce red, ja kenan. Let I save it. Yanzu za ku ga rubutun positive data ya koma ja. Na yi refresh, rubutun positive data ya koma ja. Ta wannan hanya za ka yi amfani wajen canjawa rubutunka kala. Rubutunka ka canja masa kala ta hanyar style a cikin pejinka da kake rubuta na HTML. Idan kuma so nake in canja wa shi wajen background color, nake so in canja wa gun background color, nake son canjawa shi rubutun, a nan gurin sai in rubuta BG color, BG color kamar haka, sai na save. Dan na saving haka, dan na saving BG color, ina yake BG color? Sai na save. Sometimes da in kai amfani da BG color din, wani browser din baya supporting din wannan. So amma kowane browser yana supporting din wannan. Ka rubuta background dash color, background dash color, sai ka yi save. Bayan ka yi saving, me ya faru?
Background ɗin wannan rubutun nawa na positive data ya canja kala, ya koma red color, kuma da white color ne. Da haka ta haka za ka yi amfani da wannan value, ka yi amfani da wannan attribute na style, ka yi amfani da value na color ko na background color domin canja launin rubutunka. Za ku ga yanzu color ɗin ya canja, ya koma black ɗinsa. Me ya faru? Saboda ai color ɗin ne na canja, na cire color ɗin sai na mai da shi kawai ya zama background color. Yanzu bari mu ga mu canja wa background, mu canja wa body ɗin mu background. Ma'ana inda muke rubutu, kamar yadda muka faɗa a wancan bidiyon, inda muke rubutun nan duk muna yi ne a cikin body. Muna yi a cikin body. Da haka za mu canja wa body ɗin mu color, sai shi ma mu ce masa background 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 dash color, sai mu rubuta mu sa masa green. Bari mu canja shi, bari mu sa wurin, bari mu bar shi dai green ɗin, green tab. Ga shi, sai mu yi save. Don muka yi save, za ku ga ba abin da ya faru. To waye zai faɗa min me ya faru hakan ya sa bai kasance ba a comment section? Waye zai faɗa min? Waye zai faɗa min wane gyara ya kamata a yi a nan gurin domin background ɗinmu ya koma green? Na san wani zai ce nan gurin za a rubuta style. Idan aka rubuta style sai ya haka, sai kuma nan gurin shi ma a zo bash background style is equal to background dash color is equal to green dash color is equal to green. Sai mu pasting ɗin green ɗin ma'ana. Sai mu haka, sai mu yi save. Bayan mun yi save, sai mu yi refresh haka. To me ya faru? Kun gani? Ya zama green, background ɗinmu ya zama green saboda mun umarci website ɗin namu ko pejin namu da muke haɗawa muna so ya kasance green, kuma mun yi amfani da attribute na style, kuma muka yi amfani da value na background color. Ta wannan hanya za ka bi ka sarrafa pejin ka da kake haɗawa, ka haɗa haɗaɗɗen website, ka haɗa haɗaɗɗen peji mai ƙayatarwa mai kyau. Don haka idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Idan kuma baka mana subscribe ba, ka yi subscribe na wannan channel domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.